Gaskiyar magana, ita wannan gwamnatin ta gaji matsaloli daga wancan gwamnatin da ta gabata. Kuma matsalolin nan, musamman na rashin zaman lafiya, kashe-kashen da ake ta yi na mutane a 'yan bindiga, musamman jihohinmu na arewa guda 19 ɗin nan, ba inda za ka tafi ba ka samu tashin hankali nan ba ko can ba. In babu satan mutane, akwai yara masu shaye-shaye, akwai 'yan bindiga wanda ke zuwa kawai su samu gari su kashe mutane ba gaira ba dalili. Kuma ta da ƙwarai kan ta gaida za a yi a ciwo kan wa'annan matsalolin. Ina iya tunawa zuwansu na farko sun aiko da abin da aka ce ma supplementary budget, ƙarin kuɗi musamman don a ƙara ma jami'an tsaro kuɗaɗe don a ga cewa an samu ciwo kan matsalar rashin tsaro a jihohinmu na arewa. An gama wannan, aka sake ba da wani kuma ƙarin kuɗi, supplementary budget na 2023, shi ma kusan aka ba da wajen tiriliyan 1.5. Amma duk da haka har yanzu ba mu ga ƙarshen wannan abin ba. Gwamnati na ƙoƙari, amma gaskiyar magana abin da muka la'akari da shi, babu isassun ma'aikata. Duka duka gaba ɗaya 'yan sanda ke gare mu ba su kai 400 ba, 400,000 ba. Kuma rabinsu suna nan wajen aikin gadi. Sauran ne kawai aka ba da wajen harkar operation. Bindigogi ba su ishe su ba, kayayyakin aiki ba su ishe su ba. Su ma wajen Nigerian Army akwai matsalar rashin isassun ma'aikata. Duka duka gaba ɗaya Nigerian Army ba su kai 360,000 ba. Su ma a yanzu babu jihar da za ka tafi ƙasar nan ba ka samu sojoji suna aiki ba, aikin tsaro ba. Kuma ba aikinsu ba ne, kamata a ce wannan aikin 'yan sanda ne. Dama sai abin ya gagari 'yan sanda kafin a kawo soja. To yanzu sojoji kusan a ce sun ɗauki aikin 'yan sanda, kuma da wuya ka raba su da wannan aikin yanzu. To duk da haka su ma ƙarancin ma'aikata ɗin ya dame su ƙwarai da gaske. Kamata ya yi a ce yau muna da kila sojoji sun kai miliyan 1. Egypt ba ta kai rabin yawanmu ba. Duka duka mutane da ke Egypt ba su wuce miliyan 90 ba, amma suna da kusan miliyan 1 na sojoji bayan Air Force da Navy da ke gare su. To amma mun gaba ɗaya 360 ne, kuma 360 ɗin nan su ma kusan ɗaya bisa uku nasu suna wajen aikin gadi. Sauran ne kawai aka rarraba a wajen aikin operation. So gaskiya akwai matsaloli da yawa waɗanda ita wannan gwamnatin dole ta dukufa ƙwarai ta ga cewa ta yi tsaye ta ciwo kan wannan matsalolin. Don in ba zaman lafiya to ba abin da iya yi. Sai da zaman lafiya za ka yi ƙoƙari ka ba da ilimi, sai da zaman lafiya za a yi ƙoƙari a aikin noma. Kuma kamar yadda kuka sani, jihohinmu da yawa yanzu akwai inda manomi bai iya zuwa shi noma. Kusan shekara 3 da suka wuce haka ne, musamman Katsina, Zamfara, Sokoto, su Kebbi, Benue, ba Adamawa ba, Taraba. Kwanakin nan muna ganin irin abin da ke faruwa. Saboda haka dole gwamnati ta yi tsaye ta ga duk abin da kamata ta yi, ta yi da a samu zaman lafiya a Najeriya.